Gwamnatin tarayya ta fara aikin samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana mai ƙarfin megawatt 3.5 a garin Ambursa da ke jihar Kebbi domin inganta samar da wutar lantarki ga al'ummomin da ba su da isasshiyar wuta a yankin. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da aikin, manajan darakta na hukumar samar da wutar lantarki a karkara ta tarayya, Dr. Abba Abubakar Aliyu, ya ce aikin samar da wutar lantarki ga kusan gidaje 1,500. Ya bayyana cewa aikin ya haɗa da gina layin rarraba wutar lantarki mai tsawon kilomita 3 da kuma na'urorin rarraba wutar lantarki 31 tare da na'urorin samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana 5,000 waɗanda suka hada da batir, inbata da fitilun kan titi. Dr. Aliyu ya ce gwamnatin tarayya ta ware dala miliyan 6 domin gudanar da aikin, yayin da kamfanin da ke kula da shi zai ƙara dala miliyan 6, lamarin da ya kai jimillar kuɗi aikin zuwa dala miliyan 12. Ya ce ana sa ran kammala aikin a cikin watanni 8. Ya ƙara da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya amince da aikin domin inganta samar da wutar lantarki ga al'ummomin wannan yankin. A nasa jawabi, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yabawa shugaba Tinubu tare da yin kira ga al'ummar yankin da su ɗauki kayayyakin aikin takar nasu ta hanyar kula da su da kuma kare su daga lalacewa domin tabbatar da ɗorewar amfanin su. Daga birnin Kebbi, Usman Bello, Skylight Media 101.